Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A yau za mu yi muku bayani ne akan wani sirri wanda ya kamata duk mai amfani da Facebook a ce ya san da wannan sirri. Shi da Facebook wata manhaja ce wadda duk duniya ana amfani da ita, kuma duk abin da ka dora a kai zai iya zaga duniya ba tare da ka sani ba. Ita dai wannan kafa akwai waɗanda zaka ga suna yin rubuce-rubuce da kuma wanda zaka ga suna ɗora hotuna wanda kai bai daidai da tsarin ka ba. Hakan yana takura maka idan ka hau zaka ringa ganin post ɗinsu, wasu kana jin haushi, wasu suna ɓata maka rai. To abin da za mu nuna muku a nan, za mu nuna muku yadda za ka yi muting, yadda za ka cire post ɗin mutum daga riskarka, yadda duk posting ɗin da zai yi ba zai zo inda kake ba, ba tare da ka yi unfriending ɗin shi ba, ka cire shi daga cikin abokanka ba. Ganin yadda za ka cire wannan abun, ku biyo mu.
Bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka, misali a ce Aliyu Ɗahir Aliyu abokina ne, sai ya kasance zan cire, zan tsaida posting ɗinsa daga riskata saboda ra'ayinmu bai zo ɗaya ba, yana posting abubuwan siyasa wanda ni ba a cikin tafiyan nake ba, ko yana posting hotunansa ni kuma ba san gani nake ba. To zan je in danna wannan alamar dot dot ɗin nan guda uku, gashi nan, bari mu muku cycling ɗin shi. Wannan dot dot ɗin guda uku shi za mu danna. Idan muka danna zai kawo mana wannan bayanan, sai in danna wannan "I don't want to see this". Ina gaya wa Facebook kenan ba na son ganin wannan posting ɗin. To sai in danna a kai, zai kawo min option guda huɗu a ciki. Shine zai na farko ya ce min "hide post". In dai post ya danganci wannan siyasar, to ba zai riske ni ba, ba zai zo min timeline ɗina ba. Shi kuma na biyu, "snooze Aliyu for 30 days", shi kuma yana nuna min in tsare daga post ɗin Aliyu har tsawon kwana 30. Idan na danna wannan, to misali mun samu matsala ne da shi, to na san cewa za mu shirya, to kafin mu shirya ina ganin post ɗin raina yana ɓaci, to zan iya danna wannan na biyu har zuwa kwana 30. Daga kwana 30 duk abin da ya yi posting zan gani. Bari in gwada yanzu. Idan na danna akan snooze ɗin nan, na yi. To in ina so in cire shi daga snoozing ɗin nan, zan danna undo, to zai dawo. Shi kuma wannan unfollow ɗin na uku yana nuna min gaba ɗaya post ɗinsa totally ya daina zuwa cikin wayata. Zan dinga ganin, zan iya shiga profile ɗinsa in je in gani, amma dai wai in zo ina duba news feed, shi kuma shine gaba ɗaya ba zan riski posting ɗinsa ba ko guda ɗaya. In zo irin nan gurin ina duba post, ba zan samu posting ɗinsa ba ko guda ɗaya.
Da fatan kun ƙaru kuma kun ilmantu da abin da kuka saurara. Abin da muka faɗa daidai ciki, Allah ya haɗa mu a ladan. Kuskuren da muka yi, Allah ya gafarce mu, kuma muna neman gafarar ku. Bayan haka, idan wannan ne farkon shiga ka channel ɗina, ina so ka danna mun subscribing, sannan ka danna mun alamar ƙararrawa, yadda duk sanda shiri na ya sauka zai sauka cikin wayarka. Nagode.